Biyo bayan zahin da al'amura suka yi a jamhuriyar Nijar a 'yan watanni da suka gabata da ma a can shekarun baya tsakanin malumman addinai da hukumomin ƙasar game da maganar tsarin iyali, shi yasa ƙungiyar nan mai kula da haɗa kan mabambanta addinai Sedir ta haɗa malumman addinai na Musulunci da na Kirista game da maganar saka sarri tsakanin wannan da waccan haihuwa, kasancewa hakan na jefa mata da magidanta maza cikin halin ni'yasu, kamar yanda jagoran taron ya yi mini ƙarin bayani.
Sunana Sheikh Alhaji Umar Muhammad Bashir, mai ne shugaba na ƙasashe guda 10 na Afirka wanda suke kula da haɓaka ci gaba da kuma lahiya. Da haka mun zo yau Konni ba don wani abu dan dai mu zo mu kawo gudunmuwanmu ɓangare na sa tazara tsakanin aihuwa da aihuwa, dan abu ne sananne akan ce a Nijar ana samun mace-mace na uwaye mata da na yara wanda yake kawo alloba mai girma game da rirritsa da mata suke samun kansu da su ko kuma marasa lahiya. Dan haka aka ba mu ɗaukin wannan kuma muka zo don mu kawo gudunmuwanmu a wannan.
Taron ya wakana a garin Birnin Konni kuma ya sa malumman addinan yin kai guda game da amincewa da maganar tsarin iyali, ko da yake sun yi fatali ko watsi da maganar ƙayyade iyali.
Muhammadu Dan Wazifa, da musulmi da Kirista kowane ga abin da ya dogara a kai ne, shi ba a hana matarka tana rurrutsa. Marmakon a ce ɗana ciki ɗana waje, kenan ya sha nonon nan da ciki, kenan sai aka ce ai Allah da kansa ya ce ana iya a shayar da ɗa nono shekara guda 2 cikakku ga wanda ya nuhi kenan ya kai wannan lokaci na shayar da nono. Dan haka kenan musulunci tun da Alkur'ani da kanshi Allah ya ba da ga shawara cewa ana ya shayar da ɗa nono shekara 2 cikakku ga wanda ya nuhi shi shayar da nono a shekara 2, kenan a shekara ganan kenan tsari ya tafi mai kyau, ɗa ya sha nono ya waraka daga kenan magagen kenan kurciyar da annan gare ta shi a jinjiri. To wannan shine mun kai ittifaki da malamai da su wajen kiristoci duka an kai baki guda. Amma a ce a bakin ɗa ɗaya zaka haihuwa ko ɗa biyu zaka haihuwa a dai ƙayyade maka wannan, muka ce mai yarda ba, dama musulunci bai yarda ba.
Sunana Pastor Abubakar Musa, ƙarƙashin Église Assemblée de Dieu Niger. Yin magana akan tazara ga iyali, abinda aka ba da ƙarfi gare shi shine tazara na iyali. To tazara na iyali kuma abu ne wanda ke da muhimmanci domin yana kawo taimako zuwa ga uwa, zuwa ga yaron, zuwa ga kuma uban. Sannan bisa ga mun dan tattauna bisa ga zancen ƙa'idar iyali, wannan ƙa'idar iyali bisa ga maganar Ubangiji a ɓangaren mu Kiristanci, a Ubangiji Allah ya ce mu haifafa mu cika duniya. Ubangiji bai ba mu izinin a ce ga yancan ka ce nasa doka ko gashi daidai ɗayan da zan haifa ba, a'a.
Kasancewa ana yawan samun saɓani game da maganar ta tsarin iyali tsakanin hukumomin ƙasar da malumma addinan yasa hukumomi ke ci gaba da bambanta zare da abawa akan wannan zancen, kamar yanda mai kula da sha'anin sadarwa a hukumar babbar asibitin Birnin Konni, Asuman Abdulmuni, ya mini ƙarin bayani.
Mahaifan nan bata huta ba, ta sabke, ta yi aiki, ta gaji, tana sabke an ɗauko an daɗa mata. Kaga kenan abin nan da ya shigo, ya shigo cikin yanayi wanda ba irin wanda ake buƙata ba, tunda ya shigo cikin wuri da ya gaji, tashin shi zai yi wuya ko kuma zai zo a cikin jidali ƙwarai. Kenan in bai anniya ba, abin nan yohin nan ba za a tayar da shi irin ta kamata. Mace kan kanta gangar jiki ta gaji, wadda ta yi fama wata 9 ana ɗaukar yohi ana sabkewa, bayan an hita kwanan nan 40 kenan biki abu ya shigo, kaga akwai jidali ƙwarai. To ba mu ci son haka ba, ba mu ce ba a ka'ide ba sai yaro biyu sai yaro uku, a'a, batun tsari mun kai.
Kasancewa maganar ta fi shafuwar ɗiya mata, wata malamar asibiti ta yi mini bayanin muhimmancin tsarin iyali wa ɗiya matan.
Sunana Madan Ibrahim Nafisatu, sage-femme na likita babba a shide Konni. Tsarin iyali ana nihin mana a sa sarari tsakanin aihuwa da aihuwa. Farawa da bisa kan ita uwar ma da kanta ita ke ɗaukar ciki, kenan ciki wata 9 akwai wuya ko, sabida haka an Allah ya sabke macen nan lahiya ake so ta ɗauki maganin hutu. Ana iya ɗaukar maganin hutu tun shekara 3 zuwa ma har sama da haka nan, saboda ma'aihuwa ta samu ita ta huta, ita ma matar ta huta saboda bisa lahiyarta, har shi ma miji aljihu shi huta.
Hukumomi dai a jamhuriyar ta Nijar na ci gaba da kira ga 'yan ƙasar da su rungumi tsarin iyali ta la'akari da yadda al'ummar ƙasar ke karuwa cikin kankanan lokaci, ko da yake abin kan sa su yi hannun riga da malumman ƙasar, inda abin ke haifar da jojin wuya a mafi yawancin lokaci.